Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji haka Dr. Amina ta ci gaba da aiki a gidan gwamnati har tsayin watanni 5. A yadda zuciyarta ke son Amina Ma'aruf, ji take yi kamar kyauta take mata wannan aikin. Ta manta da wani abu wai shi albashi. Mu'amalar su ita da ubangidanta mai wuyar fassarawa ce saboda kowannensu halinsa mai tsauri ne. Abinda za a iya cewa shine tsakanin Ma'aruf da Amina babu shakuwa, babu sakewa da juna, amma kuma babu gaba ko ɗaurewa juna fuska. Wato mu'amalar ta tsaya iya ginshiƙinta kan lafiyar Amina, bayan wannan babu wata, sai ganin mutuncin juna da girmama juna, saboda kowannensu ya tsaya matsayinsa ya kuma riƙe mutuncin nasa. Wata rana da daddare bayan sun ci abincin dare, Amina ta ce, "Anti, kunna min talabijin." Amina ta tashi ta jona talabijin ɗin ta murɗo mata katun ɗin da kullum shi take kallo, wato Tom and Jerry. Amma sai Amina ƙarama ta girgiza kai, "Anti, yau mutane masu rai zaki buɗo mun." Amina ta yi dariya, "A Tom da Jerry ba masu rai ba ne yau?" Ta ɗauki remote ta murɗo mata tashar jiha ta talabijin. Cikin sa'a a lokacin an nuna babanta da ake nuna sababbin ayyukansa na wannan watan da na watan da ya gabata. Na farko, tsabtace ruwan sha da ya yi a jihar ne da ƙara haɓaka hanyoyin gudun ruwan ta yadda ya isa ga kowane saƙo da kowane lungu na cikin birnin jihar. Sai sabunta hanyoyin yawon buɗe ido na jihar, an yi sababbin hotel-hotel da sauran wuraren saukar baƙi, an sabunta ko'ina a cikin gari. Kuma gashi an nuno shi yana buɗe sababbin shatale-tale, wato roundabouts da gadoji, flyovers na sama da na ƙasa da ya gina don rage cunkoson motoci da ababen hawa a cikin gari. An ƙara wa asibitocin gwamnati albashi, an samar da magunguna masu kyau kyauta ga marasa lafiya al'ummar jihar. Amina ta yi ɗan gajeren tsaki, ta ɗora ƙafa ta ɗaya a kan ɗaya, ta ci gaba da kallo. Haka kawai ta ji ayyukan ko ɗi ba su yi mata ba, ba su burge ta ba. A ganinta akwai gyara a cikin ayyukan da gwamnatin ke aiwatarwa. Amina ƙarama na ta murna tana gaya mata, "Daddy na ne, anti, daddy na ne, ko baki gane shi ba ne?" Anti ta tura baki gaba kafin ta ce, "Na gane shi mana, Amina." Ta ce, "To ban ga kina munna ba." Ta yi dariya ta ce, "To ina munna, Amina, gashi na yi dariya." Suna haka ya sallama tare da kwankwasawa. Ya dakata yana jiran su bashi umarnin shigowa. Lokacinsa ne na yin sallamar dare da Amina ƙarama. Sai da Amina ta ba da izini ta hanyar cewa yes, sannan ya murɗi ƙofar ya shigo. Yau cikin wata irin shiga yake da Amina bata taɓa ganinsa da ita ba, wato shuɗin wando jeans da yar top ja. Kullum cikin babbar riga da yar ciki da wando yake, wani lokacin kufta da wando na shadda ko yadi mai laushi da tsada, wato kaftan, don bata taɓa ganin shi cikin wata shiga bayan waɗannan ba sai yau. Sai zame mata yaro matashi ɗan shekaru 31, ba magidanci Injiniya Ma'aruf Jikas ba. Sai ta ga ya mata wani irin kyau. Da ta kalle shi sai da ta sake maimaitawa abin da bata taɓa yi ba, amma ta yi hanzarin ɗauke idonta kafin ya ankara da ta yi masa kallo na biyu. Ya zauna kusa da Amina ƙarama, ya ɗauki kanta ya ɗora bisa cinyarsa, ya ce, "Amina, kallo ake yi ne haka?" Ta ce cikin 'yar siririyar muryarta, "Daddy, kai muke kallo." Ya ce, "Ko? To bari in zauna tare da ku in ga me ake yi a talabijin ɗin." Ta ce, "An ce His Excellency Ma'aruf Jikas." Ya ƙyalƙyale da dariya, ya riƙe hannunta cikin nashi. Sai kuma me?"
Ta yi ɗan tunani sannan ta ce, "Daɗi, na manta sauran." Ya ce, "An tunki ta tuna miki mana, kin gani ban gani ba, gara ku bani labari." Sai ta kai idonta ga Dr. Amina, "Anti, sai ma me aka yi?" Amina da ke sauraron su amma idon tana kan talabijin ba tare da ta jiyo ba take magana. "Aikin duk na cikin binni ne a maraya, wanda ake kira urbanization, wato raya maraya. Ki gaya wa dadinki ina da gyara in zai bani minti 10 cikin muhimmin lokacinsa." Amina karama sai ta mai da kallonta ga mahaifinta, "Daɗi, ka bata minti 10." Ya natsu sosai idonsa akan Dr. Amina ya ce da Amina karama, "Amina, na ba wa likitan mintuna 100." Dr. Amina ta ji daɗin abin da ya ce, sai ta jiyo sosai daga fuskantar allon talabijin suka fuskanci juna. Yana gefen gado ne da kan Amina akan cinyarsa, yayin da ita tana can gefe akan doguwar kujera, kafa ta ɗaya bisa ɗaya da remote control ɗin talabijin a hannunta. Sai take da doguwar riga ruwan kwai ƙira baharin, ta yi rolling da mayafin a kanta da casbi a hannunta. Da wuya ka ganta babu mayafi a wannan gidan, sai ko a gidan gwaggonta. To ganin irin natsuwar da yana sauraron ta, ita ma ta zauna sosai ta soma magana cikin matsanancin ladabi. Ta ce, "Da alama baka yi rayuwar karkara ba mai girma gwamna, ko in ce mai baka shawara na musamman kan yankunan karkara, wato ba shi da kulawa sosai. Don ƙauyukanmu sun fi maraya buƙatu nesa ba kusa ba, amma kun fi mayar da hankali ga birane. Ƙananan hukumominmu babu wadatar ruwan famfo sai na rijiyoyin burtsatse, babu tituna masu kyau, babu wadatar malaman makarantun firamare da sakandare sai a makarantun cikin birni, babu wadatar wutar lantarki, babu wadatar likitoci da malaman jinya a asibitocinsu, babu hannun gwamnati ko tallafi cikin sana'o'in da suke yi, duk ƙoƙari ne na kai da kai kawai a tsakaninsu. Ba yau na fara bibiyar ayyukan gwamnatinka ba, sautari ina buɗe talabijin ina gani. Magana gaskiya, Your Excellency, gwamnatinka ta fi ba da ƙarfi ga raya maraya, wai ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Ƙauyukanmu da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomi kuwa ko oho ba su san ana yi ba." Da gama faɗin hakan ta ja bakinta ta yi shiru ta mai da dubanta ga talabijin. An yi sa'a kuwa a daidai lokacin an nuna ya je buɗe wani estate da ya gina don ba da haya ga ma'aikata a kan hanyar fita garin. Amina ta jiyo ta dube shi ta nuna talabijin da ɗan yatsanta ta ce, "Ka gani ko?" Ga mamakinta har zuwa lokacin sauraron ta yake da matuƙar kulawa da ɗan murmushi a kan fuskarsa. Ko zantuttukanta sun masa ciwo fuskarsa ba ta nuna hakan ba. Da ta ce hakan sai shi ma ya kai dubansa ga talabijin sannan ya ɗauke kai yana ci gaba da murmushi. Sai a lokacin ya samu yin magana don kare kansa da yadda da wasu ƙalubalen nata. Ya ce, "Sana'o'i na ƙoƙarin taimakon kai da kai ko na gado a ƙauyuka dole ne Amina, ba dole sai da taimakon gwamnati ba. Ba zai yiwu a ce gwamnati ta karaɗe al'ummar jihar ta baki ɗaya ta iya baiwa kowa da ke jihar sana'a ita kaɗai ba. Dole sai da ƙoƙarin sana'o'i na taimakon kai da kai al'umma za ta rayu. Don haka ki cire wannan daga lissafi. Sauran abubuwan da kika zano duk suna kan hanya. Kuma na gode da wannan kyakkyawar tunasarwar taki. Insha Allahu za ki ga canji." Ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, "Na bakku lafiya, mu kwana lafiya, Allah ya tashe mu lafiya." Amina ta ce amin. Ta bi bayansa ta rufe ƙofar da makulli kamar yadda ta saba, ta dawo ta kashe wuta da kayan kallo suka kwanta. To, sati 2 bayan wannan maganar da suka yi, Amina ta samu labari a bakin Iliya an sauke kwamishinan ƙananan hukumomi an naɗa sabo, an sauke mai ba da shawara kan ci gaban al'amuran karkara an naɗa sabo. Idan ta murɗo talabijin babu abin da take gani sai ayyukan ci gaban karkara.
Da ƙananan hukumomin SAC waɗanda ta ambata. Sosai ta ji daɗi a ranta, ta ji daɗin cewa ita mutum ce mai daraja da martabar da ta isa ta baiwa gwamna shawara ya ɗauka. Sai dai bata ji daɗin sauke waɗannan masu mukaman ba. Da ta yi masa maganar, ya ce da ita ba akan abin da suka tattauna ba ne, ya kama su ne da almundahana, domin ya fidda wasu zunzurutun kuɗi ya ba su domin inganta wutar lantarki da gyaran kwalbatoci a ƙananan hukumomi da ƙauyukan da ke ƙarƙashinsu ga baki ɗaya. Bincika ya kuma je da kansa ya tara ko ɗaya ba su yi ba, kuɗi kuma babu su sama ko ƙasa. A sannan ne Amina ta samu kwanciyar hankali, domin ba za ta so ta zama sanadin hanyar abincin wani ba. To, a karo na biyu ya samu lokaci ya sake yin magana da likita Amina. Sai wani hange kike da shi? Don na lura bayan ilimin likitanci kina da ilimin zamantakewa da siyasa. Eh, ina barar ƙarin haske. Amina ta yi dariya. Your Excellency, har nawa abin yake? Karambani ne kawai irin nawa, ko in ce gyara ne na yi muku. Tunanina ne kawai na yi sharing da kai, wanda na tabbata zai zo ɗaya da na jama'a da yawa masu bibiyar ayyukanku. Ya ce, na ji, ina son ƙarin karambanin, domin wannan ɗin an yaba da shi sosai. Mun ƙara samun magoya baya a dalilinsa fiye da zatonki. Don haka hanzarta, lokuta na a ƙididdige suke. Amina ta nisa, mai girma gwamna, a ɗaga daraja albashin malaman makaranta don Allah. A ƙara wa iyayenmu 'yan fansho wani tagomashin, duba da cewa ba su da wata hanya sai wannan. Ga tarin iyali sun yi rauni, ba su da ƙarfin nema da wata hanyar ƙarfin. Da wuya ka samu malamin makarantar da ke da motar kansa wadda zai ce sana'ar koyarwa ta samar da ita gare shi. Shi yasa kowa ya rena sana'ar, matasa ke gudunta. Aƙalla a ce an fitar da wani tsari da za a ba su motoci nasu na kansu, a dinga cire kaso 1/3 daga albashinsu tsayin wasu adadin shekaru da za a kidaya zai ishe su gama biyan bashin. In aka yi haka an taimake su. Sababbin matasan da suka kammala karatu kuwa za su daina gudun koyarwa. A haɓaka muhimmancin ilimi kafin komai. Amma fa wannan tunani na ne, kowa yana da damar yin nasa hangen. Wannan na Amina ne. Ya cure yatsunsa cikin na juna ya kai su haɓarsa, yana ci gaba da kallonta. Wani zubin ya girgiza kai, wani zubin ya yi murmushi har ta gama. Hatta yadda take zaro kalaman tana faɗin su sala-sala, abin a tsaya a saurare ta ne, banda sanyin muryarta. Abin da ya ce a ƙarshe kawai shine, to, naji. Daga rana Amina ta zama wata mai baiwa gwamna shawara mai zaman kanta a cikin gida. Bambancin ta da ta special advisor shine ita bata da ofis kuma ba a bata albashi. In ya dawo ya shigo ganin Amina, sukan tattauna al'amuran siyasarsa. In al'amura sun sha kansa sun sanya shi cikin damuwa, sai ya samu kansa da gayawa Dr. Amina. Abin mamaki sai ta bashi mafita wadda in yayi sai ya ga ta bille da shi. To, sannu a hankali shakuwa mai tsanani ta fara shiga tsakaninsu. Ma'aruf ya so majan Amina sosai a ransa da illahirin gaggan jikinsa. In fita yi, Allah Allah yake ya dawo gida ya tadda Amina da Amina. Sosai al'amarin ya sauya salo a ɓangaren Ma'aruf Jikas. Jin Amina yake wata mutum mai amfani da muhimmanci a gare shi. To, watanni na nausawa, al'amarin na ƙara rikide masa. Tun Lela ba ta damuwa da yawan keɓewarsu har ta so maɗarsawa zuciyarta kishi da zargi, saboda in ya dawo kafin ya shiga ko'ina a gidan sai ya fito daga ɗakinsu. In zai fita su yake fara gani. Al'amarin nan ko ya so madamanta. Zaman Amina tare da su duk da hutu ne a gare ta ya so mace mata tuwo a ƙwarya.
Ta fannin Amina ba za a iya cewa ba, kasancewarta wata mace da ta ɗauki soyayya ta ninke a takarda ta adana a fayil ta sanya a ƙarƙashin gado. Ba ta santa ba, ba ta mafarkin yin ta, don har gobe ba ta ganin mijin da ya daidai da rayuwarta ba, duk da alkawarin da ta yi wa gogo. Don haka ga Amina a yanzu ko za ta yi aure za ta yi ne domin gogo, don faranta wa gogo. Bata taɓa ɗarsawar ranta komai akan Ma'aruf ba, don hankalinta ma bai taɓa yin nisan kiwon kawo wa ranta miji kamar sa ba, balle ta yi wani tunani shigen hakan a kansa. Don haka mu'amalar da take yi da shi na shugaba da ma'aikacinsa ne. Har gobe wannan girman nasa da kima da take gani yana nan cikin idanunta, sai ma abin da ya karu. Sai dai zuwa halin da ake ciki yanzu ta rage jin nauyinsa, tunda yanzu tana iya tunkararsa da magana kai tsaye, su yi magana mai tsayi da ma'ana. Watanninta 7 kenan tare da su tana aiki a gidan gwamnati ba tare da ta taɓa karɓar ko sisi ba, bata kuma taɓa damuwa ba. Damuwarta yanzu tana ga canjin da ke akwai cikin ƙwayar idon ogan nata. To abin da ban sani ba shine waɗannan manyan 'yan siyasar da Ma'aruf ya sauke daga mukamansu sun ja gefe, su da magoya bayansu suna ƙoƙarin kafa sabuwar jam'iyyar adawa mai ƙarfi wadda za ta tusge gemin jam'iyyar Ma'aruf. A ce wasu Ma'aruf ya yi musu butulci, da su aka faɗi aka tashi aka sha rana kafin ya samu kujerarsa, amma yanzu ya yi kaurin wuyan da zai iya tsige su bayan amintaka tun ta jami'a. Sun sha alwashin ko za su yawo tsirara Ma'aruf ba zai yi tazarci ba, tunda dukkan sirrikansu sun san su, sun yi alkawarin rarake ƙasansa a zaɓe mai zuwa. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.